Zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shawarci waɗanda suka sai filayen gwamnati suke gine-gine a ciki da su dakata, musamman ma filayen makarantu, makabartu, masallatai da kuma asibitoci. A safiyar wannan rana ta Juma'a, sakataren yaɗa labaran zababben gwamnan jihar Kano, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya bayyana cewar zababben gwamna Abba Kabir Yusuf ya shawarci waɗanda suka sai filaye a hannun gwamnati ko kuma suka siya a hannun wanda gwamnati ta baiwa kuma suke gine-gine ko suka yi gine-gine a ciki, yana mai shawartar su da su dakata da wannan aikace-aikace da suke yi. Wanda filayen na gwamnati suka hada da makabartu da kuma gine-gine a makarantu da masallatai da asibitoci da sauran filayen gwamnati da aka yi kasuwarsu. Inda sanarwar ta ƙara da cewar duk waɗanda suka sai waɗannan wurare to su dakata da abin da suke yi har sai sabuwar gwamnatin jihar Kano ta yi nazari tare da duba da ɗaukan mataki akan waɗannan gurare.
Wannan sanarwa ta biyo bayan ganin yadda jihar Kano ta lalace, gwamnati mai ci ta yi amfani da son zuciya domin lalata gurare na gwamnati wanda al'umma suke amfani da su ta kowane ɓangare. Wannan ba ƙaramin takaici ba ne, shine dalilin da yasa shi mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ga dacewar ba da shawara ga waɗanda aka ba waɗannan gurare ko kuma waɗanda suka siya a wajen waɗanda aka bawa wanda suke yin ayyuka na gine-gine da cewa a shawarce su dakatar da wannan gine-gine har zuwa wani lokaci domin tabbatar da sabuwar gwamnati mai zuwa, kafin kuma ta duba ta ga wani irin mataki za ta ɗauka. Waɗannan gurare sun haɗar da kasuwanni, asibitoci, masallatai da sauran gurare na ibada da na al'ada, guraren ganuwa da kuma makabartu da dai sauransu. Wannan na daga cikin matakin da muke tunanin bawa mutane shawara, musamman abin waɗanda abin ya shafa, domin gudun abin da kaje ya zo da zarar sabuwar gwamnati ta karɓi mulki.
Dawakin Tofa ya ƙara da cewar lalle wannan gwamnati mai zuwa za ta yi ayyuka ne domin al'umma tare da ci gaban al'ummar jihar Kano da ma jihar Kano baki ɗaya. Wanda ya ƙara da cewar gwamnatin za ta ɗora ne daga inda tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya ajiye. Yana mai cewa gwamnatin za ta mai da hankali ne akan ci gaban ilimi da harkokin lafiya da kuma harkokin noma, tare da ɗorawa kan ciyar da ɗaliban firamare kyauta da kuma sama musu ababen karatu kyauta da kuma ci gaba da fitar da matasa zuwa ƙasashen ƙetare domin yin karatu da sauran abubuwa na ci gaba da tsohuwar gwamnati ta Rabi'u Musa Kwankwaso ta yi a baya, wannan gwamnatin za ta ɗora. Jim kaɗan bayan wannan sanarwar ta Sunusi Bature Dawakin Tofa, shi da kansa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya wallafa a shafinsa na Facebook kamar yadda kuke gani, wanda ya jaddada wancan batu na Sunusi Bature Dawakin Tofa mai magana da yawunsa kenan. Tuni dai al'umma a faɗin jihar Kano suka fara tofa albarkacin bakinsu kan wannan shawara da zababben gwamnan jihar Kano ya bawa waɗanda suka sai waɗannan filaye. Kamar yadda kuka sani dai, a shekarun baya an samu gurare da ake tsagawa kamar yadda kuke gani, wasu gwamnati take bayarwa kyauta, inda wasu gwamnati take saidawa, kamar wannan da kuke gani makabarta ce wadda gwamnati ta tsaga da makarantu kamar yadda idon ku yake gane muku a cikin wannan hotunan, wurare daban-daban a faɗin jihar Kano.